Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
To a cikin labaran za a ji cewa gwamnatin Amurka ta ce za ta gudanar da bincike kan yadda aka riƙa sarrafa kuɗaɗen tallafin da take baiwa Najeriya. Mayaƙan RSF da sauran ƙungiyoyin 'yan tawaye sun sanar da kafa sabuwar gwamnatinsu a Sudan mai fama da yaƙe-yaƙe. Hamas ta gabatar da tayin sakin dukkanin Yahudawan da ke hannunta bisa sharaɗin ficewar dukkanin sojojin Isra'ila da ke zirin Gaza. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Amurka ta ce za ta gudanar da bincike kan yadda aka riƙa sarrafa kuɗaɗen tallafin da take baiwa Najeriya da sauran ƙasashe domin tabbatar da ganin an yi amfani da su inda ya kamata. Ga ka misali ɗauke da ƙarin bayani a kai.
A sanarwar da ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya fitar, ya kuma yi Allah wadai da irin ayyukan ta'addancin da ƙungiyar Boko Haram da sauran ƙungiyoyin ta'addanci ke gudanarwa a ƙasar, inda ya jaddada aniyarsa na yin aiki tare da Najeriya da sauran abokan hulɗarsa da ke yankin yammacin Afirka don yaƙi da ta'addanci. Sanarwar ta kuma bayyana cewar tun a ranar 14 ga watan Nuwamban shekarar 2013 ne a hukumance Amurka ta ayyana Boko Haram a matsayin ƙungiyar ta'addanci. Wannan dai ya biyo bayan matakin da shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka a watan Janairun da ya gabata na dakatar da duk wani tallafi da ƙasar ke baiwa ƙasashe har na tsawon kwanaki 90. A ranar Alhamis ɗin makon da ya gabata ne dai ɗan majalisa Amurka Scott Perry ya yi ikirarin cewar ana karkatar da kuɗaɗen da ƙasar ke warewa na tallafi wajen ɗaukan nauyin ta'addanci. Bayan wancan zargi ne dai, Sanata Ali Ndume ya buƙaci gwamnatin Najeriya da ta gudanar da bincike a kai, kuma tuni Majalisar Dattawar Najeriya ta gayyato mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro da babban hafsan tsaron ƙasar da shugaban hukumar DSS don su yi mata bayani kan wancan zargi.
To nan kuma Majalisar Wakilan wato Dattijan Najeriya ce ta gayyaci shugabannin tsaron ƙasar da su bayyana gabanta domin yi mata cikakken bayani game da labarin da ke cewa USAID ta tallafa wa ayyukan mayaƙan Boko Haram a ƙasar. Kasar Netherlands ta amince da mayar da wasu daga cikin kayayyakin tarihi fiye da 100 mallakar Najeriya zuwa ƙasar. Sanarwar da ofishin jakadancin Netherlands a Najeriya ya fitar ta ce, ministan raya al'adu na ƙasar Eppo Bruins da darakta janar na hukumar kula da gidajen tarihi na Najeriya wato Olugbile Holloway za su sanya hannu kan yarjejeniyar a yau Laraba. Najeriya dai na ci gaba da ƙoƙarin ganin ta samu dukkanin kayayyakin tarihinta, musamman na tagulla da sojojin Birtaniya suka wawashe a wani samamai da suka kai wa masarautar Benin da ke yankin kudu maso yammacin ƙasar a shekarar 1897. Hukumar rarraba lantarki a Najeriya ta ƙara adadin kuɗin da za ta ci tare duk wanda aka samu da yi wa mita wato ɗan waken zagaye domin amfana da wutar a banza. Hukumar ta ce duk wanda aka samu da aikata wannan laifi to za a ci tararsa naira 300,000. Comrade Bello Basi ɗan gwagwarmaya ne a Najeriya, ga kuma tsokacin da ya yi.
Ita hukumar NERC, hukumar da take samar da daidaito tsakanin 'yan ƙasa da kuma kamfanonuwan da suke samar da wutar lantarki, kusan 'yar manuniya na nuna cewa tamkar ma bata san aikinta ba, kuma bata fahimci tsare-tsare da suke ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Najeriya ba. In bata sani ba a yau, ya kamata ta sani a ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Najeriya, sashi na 36 ƙaramin sashi na 5, babu wata hukuma a Najeriya da doka ta bata damar ta ci taron wani ɗan ƙasa ko da naira 300 ne, ballantana naira 300,000. Sannan kuma waɗansu abubuwa da suke ba wa manazarta mamaki a Najeriya, a lokuta da dama za ka rinka ganin tamkar waɗannan kamfanonuwan bakin su ɗaya da waɗannan regulatory bodies ɗin, musamman NERC da kuma su waɗannan Gencos ɗin da Disco ɗin. Kuma a daidai wannan lokacin Disco suna matsanta wa 'yan ƙasa akan sai sun biya kuɗin wutar lantarki, kuma ba a ba su, musamman waɗanda suke ƙarƙashin wannan tsarin na estimated bill. Amma har yanzu ba mu taɓa ganin NERC ta yi yunƙuri domin a samar wa da al'ummar Najeriya adalci da waɗannan kamfanonuwan ba. A daidai wannan lokacin wai kuma NERC take kallon 'yan Najeriya wai za ta ci tarar su idan wani ya yi bypassing mita. Wannan ba adalci ba ne.
Comrade Bello Basi ɗan gwagwarmaya a tarayyar Najeriya. To daga Najeriya sai jamhuriyar Nijar, inda yau ake kammala taron ƙasar da sojojin da ke mulkin Nijar suka tsara domin shatawa ƙasar makoma ta gari. Bayan juyin mulkin da suka yi wa shugaban kasa Bazoum Muhammad, 'yan ƙasar da dama na bayyana ra'ayoyinsu dangane da fatar da suke da ita. Alhaji Adamu Muhammad na ɗaya daga cikin shugabannin 'yan Nijar mazauna Najeriya, ga kuma abin da yake cewa.
Ra'ayina da fatar da nake wa ƙasar.
Allah ya sa wannan taro ya zamo alhairi, ya zamo dalilin ci gaban ƙasar, domin ga yadda aka ba da labarin wannan taro, babu shakka zai zamo alhairi wa ƙasar. Saboda da sojojin nan abin da suke so su kawo wa ƙasar shine tabbatar da 'yanci na ƙasa mai cin gashin kanta. To anan da ni ra'ayina shine Allah ya sa abin da za a tattauna shi zamo alkhairi a ƙasar da kuma al'ummar ƙasar. Kamar dai yadda aka sani, kullum ra'ayina ne shine mulkin demokarasi shine mulkin da yake kusa da al'umma. Kenan a ba 'yan siyasa dama yana da kyau, amma dai ka a wuce gona da iri. Wajibi ne a koma tafarkin demokarasi domin ita duniya ta yarda da shi.
Alhaji Adamu Muhammad ɗan Nijar mazaunin Najeriya kenan. Garin Jibo da ke arewacin Burkina Faso ya sake samun kansa a cikin har-haren ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai waɗanda suka kaddamar da farmakin haɗin gwiwa akan wasu sansanonin soji da ke kudu maso gabas da kuma arewacin birnin. Majiyoyin cikin gida sun rawaito cewa maharan suna da yawa kuma suna ɗauke da muggan makamai, inda suka nufi wuraren da sojoji ke aikin sintiri. Wannan harin kwanton ɓauna ya yi sanadiyar mutuwar akalla sojojin Burkina Faso shida. A karo na farko ƙasar Senegal ta sanar da soma tace mai daga cikin gida ƙasa da shekara guda da shiga jerin ƙasashe masu arzikin mai a duniya. To domin jin tasirin wannan hoɓɓasa daga hukumomin na Senegal, muka tuntuɓi ɗaya daga cikin masu haƙar wato harkar man fetur a ƙasar ta Senegal wanda ya nemi a sakaye sunansa, ga dai abin da yake cewa.
'Yan kasan Senegal suna murna yanzu aka yanzu ƙasar Senegal kuma ta shiga cikin wannan babban kungiyan ƙasashe masu mai fetur da ake ce ma OPEC. Kuɗaɗe da za a samu ga harkan wannan mai zai taimaka ma 'yan Senegal wajen gine-ginen ƙasar tasu. Shi yasa wasu ƙasashe kuma da suka ga wannan harkan mai ko ina ana samu, kamar ƙasashen ƙasar Benin da ƙasar Togo, su ma suna nan suna bincike su ga ko ana iya samun mai can a ƙasashen su. Ana fata wa'annan kuɗaɗen da aka samu zai taimaka ma 'yan kasa gaban abin da ya shafi harkan karatu, harkan asibiti, a gina hanyoyi, a ba jama'a ruwan sha, ma'aikata ko da lokaci a biya su. Wa'annan kuɗaɗen za su taimaka sosai ma harkan gine-ginen kuma da sauran ƙasashen Afirka.
Ƙasar Rwanda ta fitar da sanarwar dakatar da shirin haɗin gwiwa da Belgium a ɓangaren samar da ci gaba mai ɗorewa. Gwamnatin Rwanda daina zargin Belgium da ɗaukar ɓangare a rikicin gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da 'yan tawayen M23. Ƙasar Belgium ta sha yin kira a 'yan makonnin da suka gabata da a mutunta yankin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Ko da yake sakamakon haka Rwanda ta ce ta yanke shawarar watsi da yarjejeniyar tallafi da kuma aikin jin kai da ƙasashen biyu suka cimma a shekarar 2024 wanda zai kai har shekarar 2029. Mayakan RSF da sauran ƙungiyoyin 'yan tawaye sun sanar a birnin Nairobi cewa za su kafa sabuwar gwamnatin su a Sudan, yayin da tuni gwamnatin ƙasar ta mayar da martani inda ta zargi Kenya da goyawa 'yan tawayen baya. Masanin siyasar duniya a Najeriya Ismail M. Ahmad ya yi mana tsokaci a kai.
Ba lallai ba ne gwamnatin ta yiwu kamar yadda masu magana a taron da aka yi a Nairobi, wanda ita Kenya ta karɓi bakuncin shi na ita ƙungiyar RSF ɗin, wasu daga cikinsu sun faɗi cewa babu tabbas idan ma an kafa gwamnatin ko gwamnatin za ta kafu. To amma hakan ba a ɗauki hanyar samo bakin zaren warware wannan matsalar, domin ba faɗa ba ne na ɓangaranci ko kuma tawayen wani wuri a ba su 'yancinsu, faɗa ne na shugabanci wanda kuma har ake yunƙurin kafa gwamnati biyu. Rikici zai ci gaba da ƙamari tun da dama an wa wannan rikici na Sudan lakabi da rikicin da aka fi mantawa da shi a duniya. Rikicin Isra'ila da Gaza, rikicin Rasha da Ukraine, kashe-kashen Isra'ila da take yi Gabas ta Tsakiya, duk ya fi ɗauki hankali akan shi wannan rikici na Sudan. So haka wannan kafa gwamnatin idan ma sun yi ba zai haifar wa da ƙasar ɗa mai ido ba, zai daɗa dagula al'amura ne.
Ismail M. Ahmad, masanin siyasar duniya a Najeriya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda da kashe ƙananan yara a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Ofishin kare hakkin bil'adama na majalisar ya yi gargaɗin halin da ake ciki a gabashin ƙasar da ke ci gaba da yin kamari. Mai magana da 'yan ofishin kare hakkin bil'adama Ravina Shamdasani Ta shaida wani taron manema labarai a Geneva cewa baya ga take hakkin ɗan adam da cin zarafi da M23 ke ci gaba da yi, suna kuma tilastawa ƙananan yara ɗaukar makamai. Labaran na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Fadar gwamnatin Rasha ta ce tattaunawa tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da Vladimir Putin a Saudiya za ta mayar da hankali ne kan dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, kana wani mataki ne mai muhimmanci wajen kawo ƙarshen rikicin Ukraine. Wannan wata alama ce da ke nuni da cewa ana dab da ɗinke baraka tsakanin waɗannan manyan ƙasashe biyu. Kowanne tasiri hakan zai yi ga ƙasashen nahiyar Afirka? Dr. Abbati Bako masanin dangantakar ƙasashe ne daga Najeriya, ga kuma tsokacin da ya yi.
To ga dukkanin alamu sun shirya saboda irin kuɗaɗen da ake kashewa biliyoyi na daloli akan wasu ƙasashen duniya da rigingimu da gina makamai nukiliya ne da kaza da kaza. La'alla an zo da manufofin da zai tsara gyaran yadda za a daina kashe wayannan kuɗaɗen da kuma faɗaɗa rigingimu da tashin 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 na hankali a ƙasashe daban-daban da ɓangarori na duniya, tunda akalla akwai ƙasashe sama da 92 wanda ake rigima kullum kuma ana kashe mutane. Dole haɗin kai tsakanin Rasha da ita ƙasar Amurka zai iya canja yadda duniya take tafiya. To ya zama wajibi ƙasashen Afirka su haɗa kansu su tabbatar cewar sun canja yanayin yadda Afirka take zaune da kuma yanayin yadda duniya take tafiya da yadda duniya za ta tafi.
Masanin dangantakar ƙasashe Dr. Abbati Bako kenan. To sai dai Ukraine ta ce ba za ta amince da duk wata yarjejeniya da aka sanya ba tare da amincewarta ba. Tun kafin a fara zaman tattaunawar, wasu 'yan siyasar Turai sun zargi gwamnatin Trump da sassautawa Rasha ta hanyar kawar da kasancewar Ukraine cikin ƙungiyar tsaro ta NATO, inda suke ganin wannan mafarki ne da Ukraine ta jima tana yin sa, wanda ta yi imanin ta hakan za ta iya dawo da kashi 90 na yankinta da ke ƙarƙashin ikon Rasha. Ƙungiyar Hamas ta dakatar da tayin sakin baki wato baki ɗayan ragowar 'yan Isra'ila da ta yi garkuwa da su, amma bisa sharaɗin cewa sai Isra'ila ta janye dukkanin dakarunta daga zirin Gaza. Ga dai Nura Ado Suleiman ɗauke da ƙarin bayani.
Hamas ta yi wannan tayi ne bayan korafin da shugaban Amurka Donald Trump ya yi kan tsarin mako-mako da take bi wajen sakin adadi kalilan na waɗanda ta yi garkuwa da su. Sai dai baya ga buƙatar janye dakarun Isra'ila daga Gaza, kakakin ƙungiyar ta Hamas Hazem Qasim ya yi watsi da neman tilasta musu ajiye makamai su kuma fice daga yankin na Gaza. Batutuwan da ya ce kiyaye su na daga cikin sharuɗan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta dindindin. Kakakin na Hamas ya kara da cewar a shirye suke su kara yawan 'yan Isra'ilar da za su sake a ranar Asabar mai zuwa daga uku zuwa shida domin tabbatarwa duniya cewa da gaske suke yi wajen mutunta yarjejeniyar tsagaita wutar da ke aiki. Ya zuwa yanzu Falasɗinawa fiye da 1,100 Isra'ila ta saki, baya ga wasu ƙarin 502 da ake sa ran za ta sako a ƙarshen makon nan tun bayan fara aikin yarjejeniyar tsagaita wutar yaƙin Gaza a ranar 19 ga watan Janairun da ya gabata.
An gaishe da Nura Ado Suleiman. To anan kuma Isra'ila da Hamas za su fara tattaunawa ta kai tsaye kan mataki na biyu na yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gazan, yayin da ƙungiyar gwagwarmayar ta Falastinu ta ce za ta miƙa wasu ƙarin mutanen da ke hannunta, ciki kuwa har da gawarwakin yara biyu a cikin wannan mako. Shugaban Hamas a Gaza Khalil Alhayya ya ce za a dawo da gawarwakin mutane huɗu da aka yi garkuwa da su, waɗanda suka hada da na iyalan Bibas a ranar Alhamis. Sanarwar da Hamas ɗin ta fitar ta ce akwai ƙarin mutum shida da za ta sako a ranar Asabar domin musayar ɗaruruwan Falasɗinawan da ke tsare a gidajen yarin Isra'ila. Kimanin mutane 7,000 ne aka ceto a wasu cibiyoyin zamba ta yanar gizo da aka samar ba bisa ka'ida ba a Myanmar, inda ake shirin miƙa su zuwa Thailand. Firaministar Thailand Paetongtarn Shinawatra ta ce an ceto mutanen ne lokacin da ƙasar ta ƙaddamar da wani gagarumin yaƙi da masu tafiyar da cibiyoyin zamba ta yanar gizo. Sanarwar Firaministan ta zo ne bayan da 'yan sandan Thailand suka ce suna shirin karɓar baƙi 'yan ƙasashen waje kusan 10,000 da aka ceto daga wata cibiyar zamba ta yanar gizo. Myanmar, Cambodia da Laos, wato waɗanda ke da iyaka da Thailand, sun zama mafaka ga ƙungiyoyin masu aikata laifuka na ƙetare waɗanda ke gudanar da ayyukan zamba ta yanar gizo wato gizo da sunan saka hannun jari na bogi.